Abin da muke ba da shawari a kai kenan wanda ya kamata a yi, a yi ƙoƙari ya zama abin da za a yi shi a nemi usulu salasa ko muƙarrar tauhid, tunda aiki ake so wa addini, kuɗin da za a kashe maimakon a kira mutum 30,000, to a ware guragunmu ba su san addini ba, a karantar da su, a tallafa musu. Makafinmu ba su san addini ba wasu, a karantar da su, a tallafa musu. In aka yi haka an taimaki al'umma, barace-barace zai ragu cikin al'umma. Mutum 30,000 ɗin nan, idan an ware naira biliyan 1 ne ko miliyan 500 akan cewa za a yi haka, to duk wanda ya zo karatu aka ce masalan zai zo a karantar da shi kuma a bashi 50,000, ai ba ƙaramin alkhairi da dasa ba. Zai zo a karantar da shi a bashi 30,000, ba ƙaramin alkhairi da dasa ba. Wannan yafi akan aje ana ta yin abubuwan da za a kawo zargi cikin addini. Ƙungiyar da aka kafa ta da sunan yaɗa sunna, a zo kuma ana zarginta da sunan ita ce za ta rusa sunna. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka shi addini ana duba, idan kuna so ku kafa abin ne da sunan maslaha, to wannan maslahan yin wancan ya fi ƙarfi akan wannan, tunda addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. To saboda haka sai ku duba maslahan karantar da guragu da makafi da masu ƙananun ƙarfi da tallafa musu ya fi alkhairi akan wancan maslahan. Wancan maslaha ce kawai ta taron shan shayi. Yawa, so saboda haka mu shawarin mu kenan. Allah madaukakin sarki kuma ya sa wannan shawarin ya kai wa shugabanninmu da kuma jagorori na Izala domin su ji su kuma gyara. A kyala wannan magana, canjawa Qur'an Festival suna ya koma wani Qur'an Conference ko wani abu na daban. Wannan ba shi zai ba da lasisin mene, lasisin mai da abin sunna ba, lasisin mai da shi halatta a yi ba. Tunda an matsa ana so a yi, ga jama'a sun fahimci abin a baibai, to maimakon a fahimtar da mutane, me dai hana abin a juya shi a aikin alkhairi wanda dai gina al'umma da shi? Shine mene? A yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari. Ƙoƙarin da za a yi shine a samar da makafi, guragu, a samar musu da a samu usulul salasa, a samu mukarrar tauhidi, a koya musu tauhidi, a ilmantar da su, a kuma ba su mene, a kuma ba su kuɗi. Yawa, a zauna a musu conference na wata ɗaya, a ilmantar da su, in sun gama kuma kowa a sallame shi da kuɗi. Wani wallahi ka bashi wannan yanzu wani gurgun ya samu 50,000 ya samu jari, ka taimake shi. Ya ku je ku bantaro magana, wayannan suna ce yan bid'a ne, ko kun koma bid'a, wannan yana ce kaza, wannan yana ce kaza. Allah ya kyauta. Yawa, in an ji shi kenan, in ba a ji ba kuma aka zage mu, mu dama zagi mun riga mun saba. In ga ka yi ne raka ya kan na wasu ne. Yawa, gaskiya ne dai sai mun faɗa maka. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan kenan. Kuma Allah ya sa saƙon ya kaiwa shugabanninmu na Izala, Allah ya ba su daman ikon gyarawa. Malam ya ce daga cikin imani littattafai, ba wai festival ake yi wa littattafan ba, a'a, karanta su ake yi, kuma zuhuru hikmatullahi ta'ala. Littattafan idan Allah ya saukar kuka yi imani da shi, a ciki akwai nuna hikiman Allah madaukakin sarki. Haisu shar'a fi hazil kutub li kulli ummatin ma yunasibuha. A cikin littafin Allah madaukakin sarki ya shirya ma kowace al'umma abin da yake dacewa da ita. A Alqur'ani mai girman, ka bincika Alqur'ani zai gaya maka yayin da ake zargin wasu sun bar Alqur'ani, yaya zai kamata a musu. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Alqur'ani mai girma ba festival ɗinsa ake ba, karanta shi ake yi. Yawa, wa qala ar-rasul, Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa wa qala ar-rasulu, wannan annabi yake faɗa, ya rabbi, ya ubangiji na, inna qaumi ittakhazu hadha al-qur'ana mahjura. Lalle wayannan al'ummar nawa sun riki mene? Alqur'ani ya zamto mene? Abun mene? Abun kauracewa. To yayin da muka samu al'umman sun kauracewa Alqur'ani, festival za mu yi mu dawo da su kan shi? A'a, karantar da su za mu yi sai su koma kansa. Yawa, karantar da su za mu yi. Yawa, Allah madaukakin sarki yake cewa kullun naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi alhaq wa mau'izatun wa dhikra lil madha lil muttaqina. Sannan bayan haka Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. To tunda Allah madaukakin sarki ya tabbatar da kalmominsa sun riga sun cika, babu sauyi, to ya za ya koma kan kalmomin? Ya za ya koma kansu?
Shine Allah ya gargaɗi. Yawa, kada ku kaura cewa Alqur'ani mai girma, ku dawo kan Alqur'ani mai girma wajen karanta shi. Shi Qur'ani karanta shi ake yi, ba festival ɗinsa ake yi ba. Karanta shi ake yi, aiki da abin da ke cikin sa. Ba an ajiye shi ne domin ado ba. Allah ya sa mu gane. Wa kana khatamu hadhihi alkutub, abin da ya cika wannan littattafai duka shine Alqur'anul Azim, Alqur'ani mai girma. To yayin da mutane muka samu sun kaurace Alqur'anin, sai a dawo da su kansa wajen karanta shi da kuma koya musu. Munasiban li jami'il khalqi fi kulli asrin, Qur'ani yana dacewa da dukkanin al'umma a kowane zamani wa makan da kuma kowane waje ila yawmil qiyama, zuwa ran tashin alkiyama. Salisan, abu na uku, shukur ni'matillahi ta'ala ala zalik. Akan gode wa Allah akan ni'iman Alqur'ani mai girma. Amma idan aka tashi godiyan Allah akan ni'iman da ya mana na Alqur'ani mai girma, shin festival ake yi? Conference ake yi? A'a, karanta shi ake yi. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. To karanta Alqur'ani ake yi, sai ai aiki da abin da ke cikin sa. Ai aiki da abin da ke cikin sa. Yawa. Saboda haka shi Qur'ani Allah madaukakin sarki bai saukar da shi haka ba. Bai saukar da shi dan a masa haka ba. Sabon manzo ba saba biki dan Qur'ani ba. Qur'ani ya sauka, ran da ya fara sauka manzo Allah bai biki ba. Nana Khadija ba ta yi biki ba, a ɗakin ta ya sauka. Sauka na biyu, ayyuhal muddathir qum fa'anzir ya ayyuhal muzammil, a ɗakin waye sauka? A ɗakin Nana Khadija ya sauka, amma manzo Allah bai taɓa yin biki akan haka ba. Saukan Qur'ani na ƙarshe, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sabon manzo ba su kira nan a matsayin biki ba. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Ayan ƙarshe da ta sauka cikin Alkur'ani mai girma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi biki akan ta ba. Ardul akhir da aka yi tsakanin tilawan ƙarshe tsakanin manzon Allah da wane? Da malaika Jibril, babu biki a wannan ranar. Ba wani biki da ya tabbata a wannan ranar, kuma manzo Allah bai yi ba. Kuma tsakanin tilawan ƙarshe da rasuwan manzo Allah kwana 9. Kaga inda akwai festival da manzo Allah zai yi festival din a tsakanin kwana 9. Inda akwai conference da manzo Allah ya conference din a tsakanin kwana 9. Wallahi babu. Babu ne, babu ne. Dan haka ba addini ba ne. Malaman mu na Izala, wallahi muna ƙaunar ku, kuma muna son ku tsakani da Allah. Amma ba yadda za a yi a shekara 40 a cikin ƙungiyar Izala har da takwas ana faɗa da bid'a, a cikin shekara ɗaya wani ya bayyana kawai saboda maslahansa da ganin abin da yake hange, ya zo ya kawo wannan abin da ake faɗa da shi na shekara 48, ya ce yanzu kan abin yake so ya mai da mutane kai, kuma a yi shiru a bashi. Wallahi ƙauna ce, ƙauna ce mu gaya muku gaskiya. Wannan ba asasin da aka kafa Izala akai ba ne, in za mu gaya wa kanmu gaskiya kenan. Yawa, shekaru 48 su Sheikh Sama'ila Idris suna mene? Suna wato ainihin faɗa da bid'a, su yi faɗa da shirka, su yi faɗa da maulidi. Su Malam Rabi'u Daura a yi faɗa da shirka, a yi faɗa da maulidi. Su Malam wato ainihin Bawa Mai Shinkafa a yi faɗa da wato ainihin bid'a, a yi faɗa da maulidi. Su Malam Alhassan Sa'id Jos a yi faɗa da bid'a, a yi faɗa da maulidi. Shekaru 48 ana abu ɗaya kawai dan maslahanka shugaba, fi sabilillahi, dan maslahanka kawai da abin da kake gani a matsayin daidai ne, ka zo abin da aka kafa kusan kungiyan akan takwaco kam, ka koma kana faɗa da shi yanzu, kuma ka ce ba za ka ji ba, ka ce ba za a gaya maka ba, ko ka ce ba za ka ɗauka ba. Ya kamata ku dawo cikin hayyacinku, ku dawo cikin hayyacinku. An fa samu zamiya fa. Ku fa sani fa, ba fa lasisi ba ne dan kana da ilimi, dan kai dakta ne, dan kai professor ne akan hadisi ko akan Qur'ani ko akan ulumul Qur'an ko akan usulul fiqh, ya gwada cewa fa duk abin da zaka yi ya tabbata addini daidai ne. Idan Allah madaukakin sarki zai yi gyara wa annabinsa idan yayi kuskure, kai waye da zaka ce ba za maka gyara ba? Waye kai? Ku dubi Annabi Yunus. Annabi Yunus ransa ba ɓace ya fita a cikin al'ummarsa ba, Allah bai masa gyara ba. Da ya fita cikin ɓacin rai, faltaqama al-hutu wa huwa mulim, Allah madaukakin sarki ya dawo da shi kan al'umman kuma. Annabi Nuhu bai yi kuskure ba, Allah bai masa gyara ba kan ɗansa. Ya rabbi inna bani min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Yau shugaban Izala, kai waye da za a maka gyara ka ce dole abin da kake so sai abin da za ka yi kenan? Waye kai? Annabi Musa alaihi salatu wasallam bai kuskure ba, Allah bai masa gyara ba.
Idan annabawa za su yi kuskure, Allah ya ce afallahu anka lima azinta lahum. Kai waye da zaka ce za maka gyara? Ba za ka tsaya ka dubi abun, ka dubi maslahan abun da aka kafa ita kanta izalan akai ba, ka hakura ba. Sai ka ɗauka, sai ka zaya za ka ɗauki shawarin yan inna rididi, shawarin yan amshin shata, yan komi kai daidai ne su a wajen su. Ba za su auna da hankali ba, ba za su auna da tunani ba, ba za su auna da menene asalin abin da izalan take tafiya akai ba. Izala ƙungiya ce da take da rules, take da tsare-tsare na kafa addini, na yada sunna. To yau an zo da wani abin da shi faɗa ne da asalin rules ɗin me izalan ma, amma ido ya rufe an kasa gani. Me ya kamata ku yi? Sai ku dawo da hayyacinku, ku dawo da hankalinku, ku saurari abin da manyan malamai da kuma matasa da masu tunani suke gaya muku, masu hankali. Ba daidai ba ne ba shugaba. Na rantse da Allah, idan da gaya maka gaskiya, wannan abun ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Yadda ka hau kujerar naki ka doge sai ka yi har da canjin suna, wannan fa ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Ka bar abun nan ne kawai ka bari, ka bar festival kawai ka bari, ka bar festival ne ka bari. Akwai hanyoyin alkhairi iri iri shugaba wanda zaka iya yin su, suna nan iri iri zaka iya yi yawa. Amma maganar festival shugaba, ka sallami maganar festival, ka batta, ka batta kawai ka bari ne. Wannan shine kadai abin da zai same ne al'umma su gamsu da cewa sunna ne a gaban ku. Yawa, ba wani abu na ni'ima wanda Allah madaukakin sarki bai maka shi ba. Idan kuɗi ne, duk wani abin da kake nema Allah madaukakin sarki ya baka. Allah ya baka dukiya, Allah ya baka ƴaƴa, a cikin su akwai mahaddata Alqur'ani mai girma. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya baka isasshiyar lafiya, kuma Allah ya karfafe ka da kai jagora ne da sunna. Me ya rage? Ba wani abin da ya kamata ka nema. Su saboda haka lokacin da wayanda kake jagoranta cikin Ahlus sunna suka gaya maka ga wata danja nan wanda za ta iya rusa sunnan da abin da aka kafa izalan akai, maslahan al'umman ya kamata ka duba, ba yan amshin shata masu mene, masu ingiza mai kantu ba. Yawa, duk da ba ma cikin ƙungiyar izala, ni ba dan izala ba ne, ban yi izala ba, ba zan yi izala ba, kuma ba zan taɓa yin izala ba. Amma malaman izala ina mutunta su, ina kallon su a matsayin malamai, kuma malamai ne na sunna. Idan sun samu zamiya akan wasu abubuwa, ko akwai matsaloli da suke tsakaninmu da su, ko duk da abubuwa da makirce makirce da wasu suke mana a cikin su, wannan wallahi baya hana mu kalle su a matsayin Ahlus sunna, matsayin malaman mu. Amma maganar gaskiya fa guda ɗaya ce, dole ne mu gaya muku, dole ne mu gaya muku, wannan festival da ake so a yi ta ba za ta haifar da alkhairi ba. Ya kamata shugaba ka zauna ne ka nutsu ka kalli wannan abin. Lokacin da a duniyan Ahlus sunna Najeriya suka taso suka yi ca ba sa so, kullun challenging ake tura muku, ku fita daga wancan ku shiga wannan. Wanda fa ba ya gwada fa abin da kuke fa daidai ne fa, ba ya gwada abin da kuke daidai ne. Dole fa a gaya muku gaskiya fa, ku fa tsaya fa ku kalli abin nan. Idan kuka yi wasa, wallahi tallahi ku za ku rusa izala da hannunku, ku za ku rusa izala da hannunku. Yawa, izala ta al'umma ce. Izala ƙungiya ce da aka yi ta domin mene? Domin shiga, domin mene? Domin yada addini a cikin al'umma, lungu da sako. Aikin da mutum ɗaya ba zai iya yin sa ba shine da su haɗu su yi a matsayin mene? A matsayin ƙungiya su haɗu su yi shi. Duk da cewa mu babu da fahimtar cewa shiga ƙungiyar ma a yi, to amma dole mu muku adalci akan wasu abubuwa da kuke gabatarwa. Manufofinku na alkhairi suna nan. To lokacin da aka samu manufan ta juya akan wani abu, ya kamata ku tsaya ku kalli abun da kyau. Ka nemi masu gaya ma gaskiya. Yawa, ka nemi masu gaya maka gaskiya. Wannan tsari na festival ko na conference, Quran conference, ya saba wa asalin abin da aka gina izala akan ta. In za mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu faɗa musu gaskiya. Malaman da suke manne da shi, ba ƙawata masa maganganu ya kamata ku dinga yi ba. Kamata yi duk inda gaskiya take ka danna zuciyarka ka faɗa wa mutum ka fita. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komi ta ka ja maka ka biya. Wannan shine. Saboda haka Qur'ani Allah bai saukar da shi don a masa festival ba. Yawa, wannan ita ce gaskiyar magana. Kuma mu abin da muka sani shine izalatul bid'a wa iqamatus sunna, ita ce kawai izalatul bid'a wa iqamatus sunna. To festival bid'a ne, man amila amalan, amalan kowane irin aiki, kuma festival amalan ne. Annually zai ci gaba da bayyana kamar yadda mene maulidi yake bayyana annually duk shekara, haka za a ci gaba da yi. Yawa, saboda haka da dukkanin wani girmamawa shugaba Balalau, a zauna a teburi a fuskanci wannan lamari. Wannan maganar festival ka cire shi a cikin maganar ƙungiyar izala, ka cire mana wannan maganar kawai, ba ma bukatarsa, ba ma buƙata. Yawa, Idan dai har ka yadda lalle Ahlus sunna kake jagoranta, kuma kana masala mene? Kana masala sunna, kana masala duk wani matashin da ke kiran kansa zuwa ga sunna, ko da baya cikin ƙungiyar, kai jagora ne da kake masala shi, kuma kai jagora ne wanda idan ya shiga cikin matsala zaka iya mene? Zaka iya yin magana saboda an taba sunna. To lalle mun ce maka ba ma buƙata, ba ma buƙata. To a bashi, a bari kawai, saboda wannan abun sai ya rusa karantarwa sama na shekara 40 da aka yi ana yin sa. In za a gaya muku gaskiya, gaya muku gaskiya kawai. Yawa shine Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka addinin musulunci addini ne wanda yake tafiya da manhaji, addini ne yake tafiya bisa tsari. Idan ka saba wa tsarin sai a saba maka. Allah ya datar da mu. Wa min samaratil imani bir rusul, yana cikin tagomashi da ake samu na imani da wa? Imani da manzanni. Imani da manzanni. Awwalan, abu na farko shine al-ilmu bi rahmatillahi ta'ala. Imani jin kai na cewa Allah madaukakin sarki yana jin kan bayinsa, wa inayati, yana lura da su, bi khalqihi, yana wato ainihin lura da bayinsa, haisu arsala ilaihim ulaika rusul alkiram, ta hanyar da Allah madaukakin sarki yake tura musu da wayannan mala'iku masu karamci, lil hidayati, domin su shirya da su, wal irshadi, su nusantar da su. Saniyan, na biyu, shukuruhu ta'ala ala hazihi ni'ima al-kubra, godiyan Allah madaukakin sarki akan ni'ima wacce take mai girma wanda yake tabbatar da ya turo manzanni. Abu na uku, mahabbatur rusul, za mu ji muna son wane? Muna son annabawan. Wa tauqirihim, muna wato ainihin mene? Girmama su. Wasana'i alaihim, kuma muna mene? Muna wato ainihin yabon su, bima yaliqu bihim, da abin da suka aikata shi wanda yake na ƙwarai. Lanahum rasulullahi ta'ala, saboda su din annabawa ne na Allah. Wa khulasatu abidihi, kuma su din bayi ne na Allah madaukakin sarki, suna mene? Tsarkakakku ne a cikin bayi. Qamu lillahi, sun tsaya ne domin Allah, bi ibadati, su bauta masa, wa tabligi risalati, su isar da sakonsa, wa nusli ibadihi, su yi nasiha wa bayi, shine aikin annabawa. Wasabaru ala azahum, kuma suna haƙuri akan cutar wanda ake musu, ba su ba sa juyawa da baya, annabawan Allah kenan. Wannan kenan. Wa min samaratil imani bi yawmil akhirah, yana cikin tagomashi da ake samu na imani da ranar ƙarshe. Awalan shine alhirsu ala ta'atillah, kwadayi akan biyayya wa Allah, ragabatan fi sawabi zalika al-yawm, domin kwadayin samun lada a wannan rana, wal bu'du an ma'asiyatihi, da nisantan sabon Allah, khawfan min iqabillahi zalika al-yawm, domin jin tsoron azaban Allah wannan rana. Abu na biyu, tasliyatul mu'min, wato ainihin tsarkake musulmi mumini, amma ya futuhu min na'imid duniya, akan abin da ya kaurace masa na ni'iman duniya. Yana son yayi biki sai ya ce masa bid'a ne, yana son fesa sai ya ce bid'a ne, bai dace ba, zai rusa sunna, to ya hakura. Wa mata'iha, da jin daɗin ta, bima yarjuhu min na'imil akhirah wa sawabiha, saboda abin da yake fatan sa na wato ainihin ni'iman duniya, wa sawabiha, da kuma mene? Da kuma ladansa. Wa min samaratil imani bil qadr, yana cikin tagomashin da ake samun imani na cikin imani da kaddara shine awwalan al-i'timadu ala Allah ta'ala, mutum zai dogara ga Allah madaukakin sarki inda fi'il asbabi, a yayin aikata sabubba, li'anna al-asbab wal musabbibat kilayhima bi qada'i Allah wa qadrihi, domin sababi da abin da ya sababa su dukkanin suna zuwa ne cikin kaddaran Allah da abin da Allah ya hukunta. Saniyan, na biyu, rahatun nafsi, idan mutum ya imani da kaddara to zai samu nutsuwar zuciya, zai samu hutu a zuciyarsa, zai samu hutun rai, wa tumaninatul qalbi, da nutsuwar zuciya. Li'annahu mata alima anna dhalika bi qada'i Allah ta'ala wa anna al-makruha ka'inun la mahala, irtahat an-nafs wa tuma'anna al-qalb. Domin duk lokacin da ya gane cewa duk abin da ya same shi ya gabata cikin ilimin Allah, duk abin da ya same shi na kyama yana cikin abin da Allah madaukakin sarki ya riga ya hukunta masa, to zuciyarsa za ta huta, ransa za ta samu kwanciyar hankali. Warade bi qada'i rabbi, zai yadda da hukuncin Allah. Fala ahabba atyaba aishan, ba zai zamo babu ɗaya da ba wani mutum a duniya da zai kai shi mafi kyawun rayuwa, wa arwaha nafsan, ba wanda zai kai shi kwanciyar hankali, wa aqwa tumaninatan mimman amana bil qadar, babu wanda zai kai shi ƙarfin imani da kaddara a cikin mutane. Salisan, na uku, tardul ijabi bin nafsi, idan kai da kaddara zaka dinga kawar da jiji da kai inda husulil murad, a lokacin da abu ya faru, li'anna husula dhalika ni'matun min Allah, domin samuwar hakan ni'ima ne na Allah, bima qaddarahu min asbabil khairi wan najah, cikin abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara na sababin alkhairi da kuma samun rabo.
Fa yashkuru Allah ta'ala ala dhalik, saboda haka sai ya gode wa Allah kan haka, wa yad'ul ijab, sai ya bar jiji da kai. Rabi'an, na huɗu, dardul qalaq wadda jiri, kawar da jiji, kawar da wato ainihin wahala, wadda jiri, da kuma yawan wato ainihin da yawan koke-koke, inda fawatil murad, a lokacin da abin da kake so ya kubuce maka, au husulul makruhi, ko abin da baka so ya same ka, lianna zalika bi qada'illahi ta'ala, domin haka yana zuwa ne cikin hukuncin Allah. Lahul mulku samawati wal ard, Allah shine mamallakin sama da ƙasa, wa huwa ka'inun la mahala, duk abin da ya hukunta sai abin ya faru, babu mafita. Fa yasbiru ala zalika wa yahtasibu al ajr, sai kai haƙuri ka nemi lada wajen Allah idan hakan ya same ka. Wannan shine ta gomashin da ake samu wajen imani da kaddara. Duk wanda ya imani da kaddara to ya huta, ya huta. Wa ila hadha yushiru Allah ta'ala bi qawlihi, da wannan ne Allah madaukakin sarki yake ishara da maganarsa, ma asaba min musibatin, ba wani abin da zai same ku na musiba, fil ardi, a doran kasa, wala fi anfusikum, ko a kawunanku, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, face sai Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi tuntun ya riga ya rubuta shi a lauhil mahfuz. Inna dhalika ala Allah yasir, wannan mai sauke ne a wajen Allah. Likai la ta'asa wala ma fatakum, saboda kar ku yi bakin ciki cikin abin da ya kubuce muku, wala tafrahu bima atakum, kar ku yi alfahari cikin abin da Allah ya baku. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, lalle ku sani Allah madaukakin sarki baya son mutane wanda suke masu yawan alfahari, masu jiji da kai. Allah ka raba mu da alfahari, Allah ka raba mu da jiji da kai. Da haka ya ƴan uwa, wannan shine ƙarshen wannan littafi. A yau mun karkara karatun littafin Aqidatu Ahli Sunna wal Jama'a a cikin karatuttuka guda biyar, guda 15 da muka gabatar insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya sanya abin da muka karanta ya zamto hujja gare mu ba hujja kan mu ba. Allah ya amfanar da mu amfanarwa wanda yake na ƙwarai. Sakon da muka isar Allah ya kai wa shugaba Balalau, shugaban Izala, domin ya tantance, ya wato ainihin duba wannan al'amari, ya samar da mafita akan wannan matsala. Kada ya haifar da damuwar da za ta kai ma matakin matasa da suke shiga ƙauyuka domin su wayar da kan al'umma su bar yawon maulidi. Yanzu a samar da wata mafita wa matasa na 'yan bid'a, su kuma su samu inda za su makale akan ga wata bid'a ita ma da ta taso. To kaga karantarwa sai zamo ya ba da wahala kenan, sai a rushe karantarwa bila adadin wanda aka daura mutane akai. So saboda haka mu kira muke yi da babban murya, ya kamata shugaba Balalau ya ji wannan lamari, ya kamata shugaba Sheikh Kabir Haruna Gombe ya ji wannan, ya kamata shugaban majalisar malamai na ƙasa Sheikh Professor Jalo Jalingo ya ji wannan saƙon, da dukkanin wani abin da ya shafi wato ainihin girmamawa da sanin ya kamata. Muna da haƙƙi, akwai ƴan uwanmu a ƙauyuka, mu ba ta mutanen cikin gari muke yi ba, akwai ƴan uwanmu a ƙauyuka wanda matasa ire-iren mu sun fantsama cikin ƙauyuka suna karantar da su akan maulidi bid'a ce, kuma ba wani taro da musulunci ya aminta da shi. Sun baro can ba su gama samun yarda a cikin sunnan ba, yau kun zo kun kirkiro wani abu wanda za ku iya mai da su cikin bid'an kuma. Su ce to yaya za a ce an kina manzon Allah kuma ga wani abu taro nan kuna ƙoƙarin yin shi kuma na daban. Shin da manzon Allah da Alqur'ani mai girma kowanne da matsayinsa? Idan zaka hana taron manzon Allah, to ta ina zaka zo ka fallanta kuma taron Alqur'ani wanda manzon Allah bai yi ba? Hankali ba zai kama wannan ba malam. Saboda haka za a rusa da a wanda aka kafa ta na tsawon shekara 48 ake wahala a kanta. Saboda haka mu dai ba ma buƙatar Qur'an Festival, ba ma so. Yawa, a bari mu ci gaba da karanta da al'umma, a bari mu ci gaba da karanta da al'umma, a bari ne kawai, a bari. Shugaba ka janye wannan al'amari, ka janye, ka janye kawai, ka janye, kar ka rusa karantar wanda aka kafa ta cikin Izala sama da shekara 48. Yawa, ka janye, ka janye kawai. Allah madaukakin sarki ya baka ikon janyewa. Insha Allah ta'ala. Kun san abin da zai hana mu, abin da yake tsayar da mu da karatu, mutuwa. Tunda muka fara to mutuwa ne kawai zai tsayar da mu. Mun gama da littafin Aqidatu Ahlus Sunna wal Jama'a. A ranar na karanta kusan littattafan da muka gama su a wancan masallacin. Yau kammala wannan karatun ya ba da dama kenan mun kammala karatu littattafai guda 27 a cikin shekaru 8 tun daga dawana daga jami'a. To ina faɗan wannan ne saboda wayanda suke cewa mu ba mu iya karantarwa ba sai dai raddi. To muna karantarwa kuma raddin ba za mu bari ba. Eh, duk yadda kake jin raddin na tattara ka, haka kuma za mu yi shi. Wannan shine. Yawa. Dan haka karatu na littafin da za mu saka gaba shine Usulus Sunna, Sharhu Usulus Sunna, Sharhu Usulis Sunna, littafin Usulus Sunna na littafin Ahmad bin Hanbal, Ahmadu dan Hanbali in ji ne, in ji Hausawa suka ce littafin Ahmadu dan Hanbali.
Wannan littafi littafi ne da ke magana akan tushen asalin abubuwan da Ahlus sunna suke rayuwa a kansu. Wannan littafi alal akalli littafi ne da ke neman kusan sama da shekara kusan 1000 yanzu. Shekara 1000 ba wasa ba malam. Littafin Ahmad bin Hanbal. Za mu karanta sharhinsa, wanda ya sharhi shine wato ainihin Sheikh Fadilatu Sheikh Al-Allama Rabi' bin Hadi Al-Madkhali. Wannan Sheikh Rabi' malami ne cikin malaman sunna, wanda yana ɗaya daga cikin wato ainihin ra'isu kismus sunna bil jami'atul islamiyya bil madinatul munawwara, wanda akwai bambancin fahimta tsakanin mu da shi. Da muna tattauna da wani aboki na yake cewa to ya zaka sa littafin Rabi alhalin kuma kai ba fahimtar Rabi kake da shi ba. Nace a to ana karanta littafin mutum dan kawai baka da fahimtar sa sai ka ce ba za ka karanta littafin sa ba. Sheikh Rabi Ahlus sunna ne, muna da sabanin fahimta ne da shi akan maganar mene, akan maganar yin nasiha wa wani wa shugabanni a fili. Shi yana da fahimta cewa ba za a yi nasiha wa shugabanni a mene ba a fili ba saboda gudun fitina, aqidan Ahlus sunna ne. Mu kuma muka ce a'a, ana iya yi, akwai bambanci tsakanin nasiha da inkari. Mu muka ce a fahimtar mu ana iya yi saboda akwai sahabbai da yawa da suka yi inkari wa sahabbai shugabanni a gaban su. Har muka zo muka samu tataburza muka yi ta misayan yawu da su a shekaru a watanni 3 baya. Har na zo ne wani lakca na sahabbai 7 waɗanda suka yi inkari wa wane wa shugabanni a fili. Sabanin fahimta da ke tsakaninmu da Sheikh Rabi baya hana mu karanta littafinsa, tunda mun riga mun san inda muke da sabanin fahimta tare da shi. Malami ne wanda ya ƙoƙari wajen buge-bugen littattafai da yawa. Kowa na da kurakuransa a duniya. To saboda haka usulus sunna za mu karanta, kuma za mu karanta usulus sunna ne wacce take da sharhin Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Inda ya zo muke da sabanin fahimta tare da shi, ni zan ayyana in ce wannan ba fahimta ta bace. Yawa, shi ne kawai. Amma ba zai hana mu karanta littafinsa ba. Ina fata an gane. So yana tsammanin da littafin ba zai wuce naira 1000 ba nake ga suke sayarwa, ko 1500. Saboda haka wanda yake so zai iya duba Central Market ko kuma Gwallaga inda ake sayar da littafi, a nan zaka iya samu. In ka je sai ka ce sharhu usuli sunna, sharhu usuli sunna na Rabi' bin Hadi al-Madkhali, littafin asalin wanda ya rubuta littafin shekara 1000 Ahmad bin Hanbal. Wanda ya sharhi wa littafin a yanzu Rabi' bin Hadi al-Madkhali yana raye yanzu haka, yana Saudiya. Yawa, muna da saɓani da shi akan abubuwa da yawa, amma malami ne wanda yake mai zafi akan abin da ya shafi wato ainihin bid'a. Baya sassaucewa bid'a ko na minti ɗaya, amma muna da sabanin fahimta da shi akan mulki. Yawa, saboda haka yadda yake gudanar da tsarin sa na kan mulki, mu muka ce mu ba mu da wannan fahimta. Muna masa addu'a Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya tabbatar da shi akan shiriyarsa. Idan wannan fahimtar da yake kai kuskure ne, Allah ya dawo da shi kan daidai kafin mutuwarsa, dan yanzu haka yana rayu. Idan mu ne akan daidai, Allah ya tabbatar da mu akan wannan. In mu muke kan kuskure, Allah ya gane da mu kafin mutuwar mu. Wannan shine. Yawa, saboda haka za mu karanta littafin Rabi bin Hadi al-Madkhali. Ni ba dan madkhaliya ba ne, amma zan karanta littafin Rabi. Ni ba dan madkhali ba ne, amma zan karanta littafin Rabi. Ka ji wannan, ka ƙara ji. Yawa, ka ji da babban baki daga bakina. Ban taɓa ɗaukan fahimtan, ban taɓa yin fahimtan madkhaliyanci ba, amma na yadda Sheikh Rabi malami ne. Kurakuransa ina masa addu'a Allah ya yafe masa, daidai ɗinsa ina masa addu'a Allah ya karɓa. Hasali ma a jihar Bauchi shekaru 7 baya ina ɗaya daga cikin matasan da suka fara yin magana kan aƙidar madkhaliyanci, akan fahimta na madkhaliyanci kai, saboda fahimtar Rabi ba aƙida bace, ba aƙida bace, fahimta ce. Aƙidarsa shi Ahlus sunna ne, yana da fahimta ne wanda ya saba wa namu, kamar da muke da fahimtar da ta saba wa tashi. Ina fata an gane. So saboda haka Sheikh Rabi malami ne. Kuma idan na zo karatu al'ada da ne, duk lokacin da na tashi zan yi karatu akan malami zan ba da tarihinsa. To ku tara a sati na gaba za ku ji tarihin waye Ahmad bin Hanbal, gwagwarmayarsa. Sannan idan lokaci ya bar mu, mu zo mu yi tarihin wane ne Sheikh Rabi din, yana raye yanzu haka. A ina muka dace da shi, a ina muka rabu da shi, ina muke yabonsa, a ina ne kuma mu ba mu tare da shi. Yawa, wannan shine. Ina tare da shi akan aqidarsa da zafin da yake da shi akan yan bid'a, amma ba ni tare da shi yadda yake sukan malaman sunna. Ina tare da shi akan aqidarsa da yadda yake wargaza sufaye, amma ba ni tare da shi akan yadda yake da fahimtar a sassautawa Shugabanni saboda suna da mulki sannan a matsantawa wa malamai. Ba na da fahimta akan wannan. Saboda haka Sheikh Rabi yana cikin mutanen da ni nake kaddara su, amma kuma bana da fahimta akan cewa fahimtarsa duk abin da yake kai daidai ne. Yana da kurakuransa inda na saba masa, yana da daidai ɗinsa inda nake tare da shi akai. Kuma kowane malami haka nake rayuwa da shi ne, kowaye shi. Shi yasa na zo wajen karatu a nan nakan ce ina tare da Sheikh Jafar a waje kaza, ba ni tare da shi a waje kaza. Sheikh Jafar malami na ne tunda ya karanta da ni a garin nan. Ina tare da Dr. Idris malami na ne da na yi karatu a gabansa, kuma na yi karatu makarantansa na yi, high Islamic ɗinsa na yi. Yawa, har ajibi yana cikin malaman da nake alfahari da su. Ina tare da shi akan fahimta sa akan wasu abubuwa da yawa a matsayin sa na malami na. Ba na tare da shi akan wasu abubuwa, fahimtar sa ce. Kuma bai taba min ilzami ya ce dole ka bi fahimta na akan kaza ba, a'a, babu wannan. Saboda ya san ba bautansa muke ba, ba kuma takalidanci muke masa ba. Amma yana cikin abubuwan da suke yawan zagin mu da shi, su ce wai ku malamin ku baya kuskure. Wanda a lokacin da ko a satin da ya gabata, Dr. Idris ya zo ya yi bayani, da ya bayani akan malaman da suka zo suka yi taro a nan ba su kai masa ziyara ba, bai da lafiya da sauransu, ko a babin karamci, ko a babin wato ainihin mene, ko a babin dattako ya kamata su zo da sauransu. Ya faɗi fahimtarsa akan ziyaran ba dole ba ne da sauransu. A daidai lokacin a ranan ɗalibinsa Sheikh Aliyu Abdallah, wanda yake matsayin yaya a wajenmu, a ranan yana da karatu a majalisin malam ɗin akan kujeransa, ya kuma faɗi fahimtarsa kuma ya saba wa malam ɗin, amma ba za su faɗa ba saboda munafurci. Ya ce malam, ya ce Dr. Idris yana da fahimta, ya ce shi a wajensa ba dole ba ne, ya ce amma shi yana da hujja da ke gwada idan ka zo ka gaishe da mara lafiya wajibi ne a wajensa. Ya ɗauko Fathul Bari ya karanta babin da Imam Bukhari ya yi akan babu wujubi iyadatul marid, babi da ke magana akan wajibcin gaishe da mara lafiya. Amma yan izala da yan son zuciya da yan zagin mu sai su ce kullum abin da Dakta ya faɗa shi muke bauta masa akai, shi muke bibiyansa akai. To Allah zai mana hisabi tsakanin mu da ku, sai mun je gaban Allah. Wallahi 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 kuma kun san akwai abubuwan da wallahi ta bai da tashi ba iri ɗaya ba ne, amma ba ku faɗa saboda son zuciya. To za mu je gaban Allah, za mu je gaban Allah, za mu je gaban Allah. Abubuwa nawa wanda yake da fahimtar sa ni nake da nawa, abubuwa nawa wanda yake da fahimtar sa Malam Aliyu yake da fahimtar sa, abubuwa nawa wanda shi yake da fahimtar sa Malam Suleiman Manzo yake da nashi, nawa nawa aka yi, nawa aka yi. Kai hatta akan fahimtar Sheikh Rabi, fahimtar da Dakta yake da shi, Sheikh Rabi ya karantar da su malam, malamin su Malam Idris ne, malamin su Dakta ne, ya karantar da su malam, amma malam bai tare da shi akan fahimtar sa bila adadin yawa. Amma a daidai lokacin da ɗalibinsa Sheikh Suleiman Manzo yana da fahimta na Rabi akan abubuwa da yawa ya dace da shi yawa, hakan ya hana shi ya karantar a majalisar. Ku dinga mana adalci. Akwai fa yau mutum sara'ir, akwai mutum sara'ir. Za mu je gaban Allah, za mu je gaban Allah, wallahi za mu je gaban Allah. Ni dai abin da na faɗa shine duk mutumin da ya mun ƙarya ya mun kazafi bisa ganganci, wallahi ban yafe masa. Idan bisa kuskure kai na yafe maka, ko baka ce yafe maka ba na yafe maka. Amma duk wanda ya mun ƙarya yana sane, wanda ya mun sharri yana sane, wanda ya mun kazafi yana sane, wanda ya kakaba mun magana da ban faɗa ba yana sane, wallahi tallahi ban yafe masa ba, sai mun je gaban Allah. Matukar ganganci kai, wallahi ban yafe maka ba. Za mu je gaban Allah da kai. Amma duk abin da ka min bisa kuskure ko baka fahimce ni ba, ka fahimta bisa gurguwan fahimta, wallahi na yafe maka har gaban Allah, wallahi na yafe maka na wajen Allah. Amma ganganci ka mun shi, wallahi ban yafe maka ba. Za mu je Allah ya karɓa mun hakkina shine. Yawa, ni ma ina da nawa kurakuran, ka gani sai Allah madaukakin sarki ya kwaso nawa idan kara maka. A yi mana malam, gaskiya ne ai. Yawa, nawa kurakuran ni ma ai kaga za a yi mene, sai a rage sai a yaba maka shine. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Saboda haka wannan shine saƙon. A sati na gaba za mu fara karanta littafin Sharhu Sunna, sharhin Rabi bin Hadi al-Madkhali. In ji wani kuma a social media wani munafiki ya fito ya ce ai ma ai Dr. Jamil ma ya koma dan Madkhaliya. Ka san mutane da munafunci. To gashi na yi bayanin da baki na, kar ka je ka kaka mun abin da ban faɗa ba, kar ka kaka mun abin da ban faɗa ba. In ka mun sharri, ka mun kazafin abin da ban faɗe shi ba, ka ɗaura ni akan fahimtar da ba nawa ba ne, to za mu tsaya gaban Allah da kai, wallahi ba zan yafe ma ba. Wannan shine. Yawa, saboda haka Sheikh Rabi, Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya, kurakuransa Allah madaukakin sarki ya yafe masa, abin da yake kai na fahimta idan daidai ne Allah ya tabbatar da shi akai har mutuwarsa, Idan kuskure ne, Allah ya ganar da shi ya fahimta kafin mutuwarsa. Kamar yadda ya sauka akan abubuwa da yawa, wasu abubuwa da yawa ya zo daga baya ya yi taraju'i akan su na fahimta da yake da su. To ba ma fidda tsammanin idan akwai wata fahimta wanda yake kanta wanda kuskure ne ya gane, zai iya sauka akai. Muna kyautata masa zato akan haka. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu, Allah madaukakin sarki ya daura mu akan sunna, ya daura mu akan fahimta na ƙwarai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadha huwa ma inda billahi at-tawfiq. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف دكتور إدريس عبد العزيز. اللهم اشفه شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ونبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. Ya Allah, muna tawassuli da wannan littafi da muka karanta daga farko har ƙarshe. Allah madaukakin sarki, ka tabbatar da mu akan shiryanka. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu albarkan da ke cikin sa. Ya Allah, abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ka ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi, Allah ka yafe mana. Ya Ubangiji Allah, ka amfanar da mu cikin abin da muka karanta. Ya Allah, ka amfanar da mu cikin abin da muka karanta. Allah, muna tawassuli da kai. Ya Allah, muna tawassuli da ayyukan da muka yi na ƙwarai. Ya Allah, muna tawassuli da aikin wannan alkhairi da muka yi na karanta wannan littafi. Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Allah madaukakin sarki, ka amfana da al'ummar musulmi da wannan littafi. Ya Allah, ka isar da saƙon kamar yadda annabinka ya isar. Ya Ubangiji Allah, ka ɗaukaka wannan sako kamar yadda wato ainihin annabinka ya isar. Ya Allah, ka ɗaukaka sunna. Allah ka ɗaukaka sunna. Allah ka kawar da bid'a. Ya Allah, ka kawar da bid'a. Allah ka shiryar da mutanenmu da aka batar. Allah ka shiryar da su. Allah ka maida su kan tafarki na ƙwarai. Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta. Ka gwada mana ƙarya ƙarya ne, ya Allah, ka ba mu ikon kaurace mata. Ya Allah, marasa lafiya mu, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, dukkanin mai neman addu'a, Allah madaukakin sarki, ka biya masa bukatansa na ƙwarai. Ya Allah madaukakin sarki, ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Ya Ubangiji Allah, ka yafe mana. Allah ka kawo mana saukin rayuwa a Najeriya. Ya Allah, ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya. Ya Allah, ka raba mu da ƴan bandit. Ya Allah, ƴan uwanmu da aka saka su a gaba a ƙauyuka, Allah madaukakin sarki ka tabbatar, Allah madaukakin sarki ka kawo musu zaman lafiya. Allah ka kawar mana da bakin ciki. Allah ka kawar mana da damuwa. Allah ka kawar mana da damuwa. Allah ka kawar mana da damuwa. Allah ka wadata mu da halal. Allah ka raba mu da san zuciya. Allah ka raba mu da kwaɗayi. Allah ka raba mu da kwaɗayi. Allah ka ba mu wadatan zuci. Ya Ubangiji Allah, ka yi riko da hannayenmu. Allah ka ɗaura mu akan gaskiya. Ya Ubangiji Allah, ka ɗaura mu akan shiriyarka. Allah ka ɗaura mu akan shiriyarka. Ya Allah, ka ɗaura mu akan shiriyarka. Ya Allah, ka sa duk abin da mu faɗa akan addinin ka ya zama gaskiya ne. Ya Allah, ka yi riko da harshen mu idan mu faɗi kuskure. Ya Allah, ka yi riko da harshen mu idan mu faɗi kuskure. Ya Allah, idan mun fitar da kuskure, Allah ka gane da al'umma su gane kuskure ne su gyara. Ya Ubangiji Allah, ka ɗaura mu akan tafarki na ƙwarai. Allah ka shirye al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah ka shirye al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah ka ɗaura mu akan tafarki na ƙwarai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.